عزيزا بلا زل تشرد بذكر المرسلين بلا مال. سليمان إبراهيم وموسى وصالح ولوط وإسحاق ونوح وذو الكفل وأيوب إلياس وهود وآدم وداود يحيى ثم يونس ذو الفضل ويعقوب إلياس وهارون يوسف شعيب وإسماعيل ذو.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته ومنتهى علمه وجميع ما شاء وخلق وزرع وبرأ، عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله عدد كمال الله وكما يليق بكماله. A cikin darasinmu na yau, cikin magana akan tauhidin Ubangiji subhanahu ta'ala, ɗayantuwar Allah subhanahu ta'ala, inda aka ba da gajeriyar fassara ko gajeren bayani a bisa ɗayantuwar Ubangiji subhanahu ta'ala cikin Suratul Ikhlas, wadda Annabi sallallahu alaihi wasallama lura da abin da wannan sura ta Suratul Ikhlas ta ƙunsa na girman Ubangiji da bayyana sifofin Allah subhanahu ta'ala, shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yake cewa yana daga fa'idar karanta qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in aka karanta kafa ɗaya, to an karanta sulusun Qur'ani. In aka karanta guda biyu, an karanta sulusai ne na Qur'ani. Aka karanta qul huwallahu kafa uku, to kamar an karanta Qur'ani gaba ɗaya ne. Nan malamai suka ce to istinbadi a ciki, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana nufin ladan da za a samu tunda bayyanawa ne cikin wahadaniyar Allah, to ya kai ladan da Allah ya ce zai bayar in an karanta gaba ɗayan Ƙur'ani. Arifai suka ce i banda wannan ma, ai Annabi sallallahu alaihi wasallama yana kinaya ne da cewa qul huwallahu ahad zuwa ƙarshenta ita ce take wakiltar duk wata aya da take ta Alƙur'ani da ma'anonin Alƙur'ani, tun daga kan alif lam mim zuwa minal jinnati wan nas. Duk abin da za a karanta a cikin Alƙur'ani, to bayaninsa an tattare shi yana cikin qul huwallahu ahad Allahu samad. Subhanallah. Wato aya sura ce wadda ta tabbatar da take tabbatar da ɗayantuwar Allah cikin mulkinsa, cikin zatinsa, cikin sifofinsa, cikin ayyukansa. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake horo da a ci gaba da a yawaita karanta qul huwallahu, qul huwallahu. A karanta kai ka karanta a kanka, shine za a ji ana karanta ta yawanci ga waɗanda suka rasu, a ce a karanta qul huwallahu kaza. To nan qul huwallahu tana da nauyin ladanta zai sa rahama ga wanda aka karantawa in Allah ya yarda. Sannan a darasi na baya mun yi magana cewa a dunkule maganar ita kanta qul huwallahu nan ita ce ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, kamar ka faɗi ka karanta qul huwallahu ne. Watan kana cewa na tabbata duka abin da qul huwallahu ahadin tattare, to na yarda da shi. Wannan ita ce ta zama mai ta zama ɗayanta Ubangiji, wadda Allah mai girma da ɗaukaka da yadda zatinsa da nufin zatinsa sai da ya ba da shaida a kan zatinsa domin a tabbatar da mahimmancin abin, cewa Allah mai girma ɗaukaka da zatinsa ma yana faɗa cewa shahidallahu annahu la ilaha illahu, shahidallahu annahu la ilaha illahu. Allah ya tabbatar, yana tabbatarwa da kowa da komai cewa annahu, hakika al'amarin da sha'anin, la ilaha illahu, babu wani buwayayyen sarki, babu Allah, babu abin bauta da gaskiya bisa cancanta, kai ko ba komai ba, babu kowa sai Allah, babu komai, babu kowa, ba mai kama da komai, ba mai kama da kowa, ba mai kama da Allah cikin komai. To Allah ya tabbatar da zatinsa akan haka shi da kansa subhanahu wa ta'ala, shi da zatinsa subhanahu wa ta'ala. Akan ja hankalin malamai da kada su dinga cewa shi da kansa, sai a ce da zatin Allah, ko shi ma Allah ba a faɗa. A ce Allah da zatinsa ya ce kaza, ko Allah da zatinsa yana yin kaza, saboda girmamawa. Akwai kalmomin da ba a sakin su a zati. Shahidallahu annahu la ilaha illahu. Ji aka kawo sunayensa, wannan buwayayyen suna na Allahu, aka kashi aka shahidallahu annahu. Hu ɗin nan ma a sufanci daga waccan Allahu aka ɓamɓaro ta, ta zama huwa. Annahu, shahidallahu annahu, cewa Allah a zatinsa ɗin mai goron sunan nan, huwa shine la ilaha illa huwa, wanda babu wani wanda ya cancanci bauta ko yake da wata mallaka sai shi subhanahu wata'ala cikin zatinsa. Yaya zatinsa yake? Shi ya sani subhanahu wata'ala. Kai abin da yake a kanka kawai ka san wannan zatin ɗaya ne, shine mai samarwa, shine mai rasarwa, shine mai rayawa, shine mai kashewa, shine mai arzutawa, shine mai talautawa, shine mai iko akan komai subhanahu wata'ala. Wannan shine babi na imani, shine babi na yarda, shine babi na tabbatarwa, shine babi na yin furci da shi, shine babi kuma na ya zama aƙidar da ka ƙudure kenan. Tana cikin zuciyarka, ka yi imani da haka, ka yi furci da ita, koyi da cewa Allah subhanahu ta'ala shi ma ya yi furci da ita. Shahidallahu annahu la ilaha illa huwa. To wannan kenan a zatin Allah subhanahu ta'ala. Can ya ce annabi ya gaya mutane qul huwallahu ahad. To da aka ce a faɗa, to Ubangiji subhanahu ta'ala ya ce a gaya mana. To shi kuma menene matsayin zati akan wannan? Sai Allah ce matsayin zati shahidallahu annahu la ilaha illa huwa. Matsayin zati ma kenan. Zati ya tabbatar, ya ambata cewa shi kaɗai ne a zatinsa. Ragowar sufofi da sunaye za kuma su bayyana ayyuka da alaƙa ta Ubangiji tsakaninsa da bayansa. Amma dai me? Shi kaɗai ne. Amma dai me? Allah shi kaɗai ne. To, daga shaidar da aka yi, Allah ya shaida shi wahdahu la sharika lahu ne. To sai a gangaro cikin kaunu. Sai aka fara ɗaukowa daga cikin kaunu. Su waye a sahun kaunu da ake gani? Za su ne da akwai cikinsu wanda yake riƙe da kawo saƙonni gurin manzanni, akwai cikinsu wanda yake riƙe da harkar ciyar da bayi da shayar da su, wanda yake riƙe da harkar ɗauke rayin bayi, akwai wanda yake jiran busa ƙaho, akwai waɗanda suke jiran bawa ya abu su rubuta, akwai wanda suke tafi akan su kiyaye tafiyar bawa. Duk waɗannan su ne a sahun me? A sahun mala'iku. Su ake kira mala'iku. To su ma a farar ta fari sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce shahidallahu annahu la ilaha illa hu wal mala'ikatu. Da mala'ikatu su ma shahidal annahu la ilaha illa hu. Duk wani sunfi na mala'iku, duk wani sunfi na mala'iku, to suna tabbace da cewa annahu alwahid alqahhar ne, shi kaɗai ne Ubangiji subhanahu wataala a cikin mulkinsa, a cikin halitta ta sa, kuma shi ya cancanci a bauta masa. Duk mala'ika ya san wannan, duk mala'ika akan wannan tauhidin yake, babu na biyu. Babu magana a raba tauhidin ilahiyya, tauhidin rububiyya, tauhidin kaza. A'a, abin nema a tauhidi wanda ake nema a ɗayanta shine Allah subhanahu wata'ala cikin halitta, cikin zatinsa, cikin halittarsa, cikin ayyukansa, cikin bautarsa. Ba da wala sharika lahu. Dasisa ce ta Yahudawa da haɗin kan gurɓatattun musulmi suke raba wannan al'amura domin su shigar da abin da suke so su shigar na shubuha cikin wahadaniyar Allah, ko kuma cikin risalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko cikin girma da mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko cikin rage daraja ta manzon Allah. Amma Allah subhanahu ta'ala bai magana ba, tunda ya ce qul huwallahu ahad Allahu samad, sai a tafi haka. Bai ce qul huwallahu da rububiyya ba ko da ilahiyya. Wal mala'ikatu shaidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu, mala'iku gaba ɗaya sai Allah subhanahu ta'ala suna kan wannan tauhidi. Sai ya ce la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun. Ba sa saba umarnin Ubangiji subhanahu ta'ala, ba sa saban Allah mala'iku. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun, suna aikata abin. To menene abin da aka umarce su? Shine shahadatu Allah ilaha illallah. Shahadatu Allah ilaha illallah shine abin da aka umarci mala'iku da shi a farko farar ta fari. Da mala'ika zai wofinta ko ya shagala ko ya gafala gabarar tabbatar da wahadaniya Allah subhanahu ta'ala, to ba wai mutuwa zai ba, lalacewa, bacewa zai. Saboda haka kullum yana kan tafarkin mai shahadatu Allah ilaha illallah. Kenan duk girman mala'ika, duk isan mala'ika, ibadar mala'ika shine tasbihi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tasbihi ga Allah shine a tauhidin mala'ika. Ɗayanta Allah shine ibadar mala'ika. Za ka ji abin da aka saka musu ke yi: subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu subhanallah, iri irin tasbihat su ne abin da suke yi, tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala kawai. A wata ayar Allah yana gaya mana, amastakbarta, ina gaya shaidan, amastakbarta am kunta min al-alim, shin kai ka a girman kai kai gaburan ɗayanta Ubangiji da ɗayanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko girmama annabi Adam? Am kunta min al-alin, ko kai kana cikin al-mala'ikatul alin ne? Al-mala'ikatul alin su ne mala'ikun da ba su san komai ba, ba su san kowa ba sai wa? Sai Allah subhanahu wa ta'ala. Mala'ikatul alin ba su san kowa ba sai me? Sai Allah subhanahu wa ta'ala. To da haka mu ma abinda kullum ake jan hankalinmu da shi, kullum abinda ake so mu yi da shi, shine me? Mu ɗayanta Allah cikin komai namu, mu ɗayanta Allah cikin komai namu, mu bi Allah cikin komai namu, babu zancen yin nan ko yin nan. Muna fata Allah subhanahu ta'ala ya ƙara taimaka mana, ya ƙara agaza mana, Ya ƙara fahimtar da mu menene tauhidi. Menene tauhidi? Waɗannan tauhidan shine abin da iyayenmu da kakanninmu suka koyar da al'umma tintini. Allah sakawa Ƙurɗabi da alkhairi, Allah sakawa ragowar malamai da suka yi bayanin tauhidi da alkhairi. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
عزيزا بلا زل تشرد بذكر المرسلين بلا مال. سليمان إبراهيم وموسى وصالح ولوط وإسحاق ونوح وذو الكفل وأيوب إلياس وهود وآدم وداود يحيى ثم يونس ذو الفضل ويعقوب إلياس وهارون يوسف شعيب وإسماعيل ذو المنطق الفصل كذا زكريا ثم عيسى مع اليسع وتمت بخير الأنبياء مع الرسل على كل ذي تقليد إيمانه بهم تأتم تفصيلا.